Wani mutum in zai yi aure, zai ci mutuncin waɗanda annan, zai fita batunsu, zai yi gaba da su, zai yi musu tsawa, zai ga ba su iya komai ba. Annabi sallallahu alaihi ba haka yake ba. Lokacin da Annabi sallallahu ya aure Zainab bintu Jahashin, da ya zamna inda take aka yi walima, Anas bin Malik yake zuwa yana shigowa da mutane suna cin abinci. Wata gidan Annabi sallallahu inda ya kawo ta baya ɗaukan mutane da yawa, baya ɗaukan mutane da su ci abinci. Don haka sai aka dinga shigowa a yi batch batch, a shigo a ci abinci, a koma a kira wasu ci abinci, har sai da Annabi sassan ya tambayi Anas akwai saura? Annabi ya ce kowa ya ci ya ƙoshi ya Rasulullah. Sai Annabi ya tashi yana shiga ɗakin mata daban-daban yana musu barka da kwana. Watan bayan ya kwan inda ita Nana Zainab aka yi abinci aka yi walima, sai ya shiga cikin ɗakin mata ne ɗaya ɗaya ne musu sallama, yana ce musu ya kunka kwana? Sai su ce mai lafiya ƙalau, ya iyalanka, watan ya amarya ta kwana lafiya? Ya ce lafiya. Sai ce barakallahu laka fihinna, Allah ya maka albarka ga amaryarka. Imamun Nawawi ya ce na akwai darussa cikin wannan abu. Na farko dai rashin girman ka Annabi sallallahu da shi yake zuwa yayi sallama ga iyalai ne, ya bi su ya gaida su. Na ɗaya kenan. Na biyu akwai su kuma kirkin su jike ma abin koyi ga mata Annabi sallallahu yayi amarya da ya zo ba zagin ta suka yi ba, ba suka ta suka yi ba, sun baya suka yi ya amaryarka ya Rasulullah, ya ce lafiya, ce Allah ya maka albarka gare, watan fata alheri suke da addu'a Allah san barka, haka suke yi. Kaga wannan abin koyi, mu koya daga matan Annabi sallallahu, mata mu su koya daga matan Annabi sallallahu, maza su koya daga rayuwar Annabi sallallahu. Ga amarya an kawo Zainab bintu Jahash, Baƙuraishiya, Balarabiya mai kyawo, mai class, wadda Allah ya auren mai daga sama. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Amma duk da haka nan bai sa ya ɗauke hankali ne daga sauran mata ne ba, da haka ya bi su ɗaki ɗaki yana gaida su. Bayan ya kwan ɗaki amarya, su kuma suna tambaya ta yama ya iyalanka ya Rasula, ya ka samu iyalanka, Allah yi maka albarka ga iyalanka. Zama mai daɗi, rayuwa mai daɗi, gida mai daɗi da kowa yake fahimta haƙƙin wani, yake ƙoƙarin ya sauke haƙƙin wani, yake danne son rai nai akan fifita abin da Allah da manzo ne suka zaɓa. Don haka wannan Annabi sallallahu abin koyi ne a wannan fanni.